Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mato na Mato, mutane sun fi sani na da Malam na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus, shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ne lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dada ni Maiduguri, jigila dai iri-iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a gadon asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shi'a, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi mun daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu muƙarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka. Malaman nan na addini, Allah darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Allah su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka. Malaman nan yanda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari zan yi amfani da wannan dama. Akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangar wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa mun kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni, duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allura 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a, sun taimake ni ba dare ba rana ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da ni shiga, ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa, ba abin da nake ci, ga maganin tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Nagode al'umma, nagode, nagode, nagode. Allah ya saka da alheri. Malam, amma addu'a zan koma zauna. Amin.